Nyesom Wike ya ce shine ɗan siyasar da aka fi zagi a Najeriya bayan shugaba Tinubu. Gwamnatin tarayya ta nanata aniyarta na fara aiwatar da sabuwar dokar haraji a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2026. Jama'a, barkamu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce shine ɗan siyasar da aka fi zagi a Najeriya a halin yanzu bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wike ya yi wannan bayanin ne yayin wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ahoada ta Gabas a jihar Rivers. Gwamnatin tarayya ta nanata aniyarta na fara aiwatar da sabuwar dokar haraji a watan Janairu na shekara ta 2026. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa akan manufofin kuɗi da gyaran haraji, Mr. Taiwo Oyedele, ya ce dokokin harajin za su fara aiki ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2026 kamar yadda aka tsara. Domin a cewarsa, an yi sauye-sauyen ne da nufin sauƙaƙawa al'ummar Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa sabbin matakan da aka ɗauka domin magance matsalar tsaro a ƙasar za su samar da nasara nan ba da jimawa ba. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ƙarƙashin jagorancin shugabanta Archbishop Daniel Okoh suka kai masa ziyara a gidansa da ke Legas, a cewar mai bashi shawara akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga. Rundunar haɗin gwiwar soji a arewa maso gabashin Najeriya ta Operation Haɗin Kai ta hallaka 'yan tada ƙayar baya 438 na Boko Haram da ISWAP a cikin watanni 7. Shugaban rundunar, Major Janar Abdulsalam Abubakar ne ya bayyana hakan a ranar Asabar a bikin cin abincin Kirsimeti da aka shirya a Maiduguri. Ya ce sun sami nasarar ne daga watan Mayu zuwa Disamba na shekara ta 2025. Rahotanni daga jihar Zamfara na cewa matafiya da ba a tantance adadinsu ba sun rasa ransu sakamakon zargin fashewar bom a hanyar 'yar tasha zuwa Ɗan Sado da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Yazid Abubakar, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Asabar ɗin nan. A wani labarin kuwa, sanatan Borno ta Kudu Ali Ndume ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta faɗaɗa haɗin gwiwar ayyukan sojin Najeriya da na Amurka wajen kai farmaki maɓoyan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ali Ndume ya yi wannan kiran ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, inda ya yaba da hare-haren da Amurka ta kai a ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Tangaza da Tambuwal na jihar Sokoto. Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde naira biliyan 50 a matsayin tallafi biyo bayan fashewar bam a Ibadan. Fayose ya bayyana haka ne a cikin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na TVC a ranar Juma'a. Ya kuma soki Makinde kan abin da ya kira bayar da bayanai maras daidaito ga 'yan Najeriya game da hirarsa da shugaba Tinubu. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗauka hankalinku a comment section. Mun gode.